Kai! Ba ka ganin mu ne?
Ina gani mana, tunda ni ba makaho bane.
To amma shine za ka wuce ko gaishe mu ba za ka yi ba?
Gaisuwa? Ku asuwa?
Kai! Ka iya bakinka, in ba haka ba za mu cinye ma tafiya.
Lauje.
Eh oga.
Amma fa jarumtar yaron nan ta burge ni.
Awa oga, waye shi?
Zan so in san ko kai wane ne.
Haka kawai ba dangin iya ba na baba. Ka san ko ni wane ne? Wannan abu ne mara yiwuwa. Don haka kun ga tafiyata.
Lauje.
Eh oga.
Zan so in san ko shi ɗan wane ne.
An gama oga.
Sannan kuma shi ɗin da me yake takama?
Haba oga, waye shi?
Domin idan oga ya dawo ya ji labarin abin da yaran nan ya mana, mu kanmu ba za mu ji daɗi ba.
An gama oga.
Wa alaikum salam. Ta yaya za a ki tafi bayan kin san ke nake zaman jira?
Na ɗauka za ka ce in tafi ne ka ga yadda ake gajiya.
Lallai da na tashi ƙauyen nan aiki yau.
Ko?
Ke? To ya gida? Ya ɓacewa?
Ɓacewa kuma sai ka ce wata wannan da ɓacewa kuma.
Ki san menene? Yanzu dai kafin komai, ina umma? Ta amma.
Umma ka.
Umma ta.
Umma mu dai. To tana lafiya.
To haka ɗin. Maryam, kin san menene? A hakikanin gaskiya ko? Rabuwa da ke abu ne mai matuƙar wahala a gurina. Wannan dalilin shi ne yasa na ɗauko Umma zuwa wannan ƙauyen ba tare da na gaya mata menene dalilin da yasa na ɗauko ta zuwa wannan ƙauyen ba. Sai tambaya ta take yi, na gagara ba ta ansa.
Salim, amma ka san cewa ya kamata ka faɗa mata ko? Ba wai ta ji kai tsaye ba. Salim, ka san cewa kai ne rayuwata, ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Na?
Sannan ka san cewa ina son ka, ina ƙaunar ka. Ban tunanin akwai wani abu da zai iya raba mu.
Gaskiya ne Maryam. Babu wani abu da zai shiga tsakaninmu da ke ko kuma ya raba mu. Amma kin san menene matsalar Maryam? Na gagara gane cewa menene dalilin da ya sa wai yayanki ba zai taɓa iya daina wannan tsanar da ya min ba. Mene masa ne?
Salim kenan. Sau nawa zan faɗa maka ka daina damuwa da wannan yayin nawa? Ka san cewa ni ce zan aure ka ai.
Tabbas na san cewa ke ce za ki zauna da ni.
Sannan kuma ni zan zauna da kai.
Tabbas Maryam.
Sannan kuma ina cikin zuciyarka.
Kin cika zuciyata ta yadda babu wata wadda za ta iya tunkarar ta balantana har ta samu gurin zama.
Alhamdulillah. To ka sa a ranka. Wannan shafin mun riga da mun wuce shi, mun daɗe da wuce shi, an riga da an rufe shi.
Kin tabbata?
Na tabbata.
Maryama ke.
Allah bai hana bayi ba sai in bayi ba su ne.
Kai zo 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 nan.
Ko ba ka ji ne?
Waye Salim a cikin garin nan?
Wa?
Salim, waye Salim a cikin garin nan?
Tambayar ka ake fa.
Salim, ni ban san wani Salim ba.
Za mu sassara ka fa. Waya Salim?
Na ce muku ni ban san wani Salim Eh mana.
Ba ka ji ne?
Baka san shi ba?
Ni ban san wani Ni ban san wani Salim ba malam.
Waye Salim a cikin garin nan ce? Ware ware.
Zo nan, zo nan. Zo mana.
Yi haƙuri gani.
Waye Salim a cikin garin nan?
Salim?
Eh.
Ban san shi ba.
Ba za ki faɗa min waye Salim ba?
Ban san shi ba.
Lauje.
Eh oga. Tambaye ki ake fa. In kika mana ƙarya jikinki zai gaya miki fa.
Wallahi ban san shi ba.
Maza yi nan. Yi nan! Mu nausa cikin garin nan.
Inna lillahi umma! Umma! Inna lillahi umma!
Nusaiba, lafiya?
Yanzu kin aike ni ina hanyar dawowa na haɗu da 'yan daba suke tambaya na wai ina yaya na Salim.
'Yan daba?
Umma, 'yan daba.
To me kuma ya haɗa Salim da 'yan daba?
Umma, har da wuƙaƙe.
Ikon Allah.
Umma, yanzu to a bi shi a kira shi kar su haɗu da shi.
Banda abinki Nusaiba, yanzu ina zan shiga neman Salim a garin nan? Na san inda ya shiga?
Umma, muna can gida zaman mu lafiya ƙalau, ya kawo mu inda za a kashe mu.
Ba ya biyo Maryamu ba ne?
Mun shiga uku, wannan wace irin soyayya ce?
Allah ya sa mu dace.
Shiga ciki.
To zo ki wuce, zo ki wuce. Zai dawo ya same ni.
Maryama, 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 akan ki komai zana jura, farin ciki ko akasi. Maryama.
Nusaiba.
Na'am Umma.
Ina so ki faɗa min me ya faru da ke yau.
Yaya, ɗazu Umma ta aike ni. Ina hanyar dawowa na haɗu da 'yan daba.
'Yan daba kuma?
Kai suke nema.
Ni?
Kai.
Salim.
Na'am.
Wai me halaƙar ka da 'yan daba? Me ya haɗa ka da 'yan daba suke neman ka?
Umma, gaskiya ina ganin ko babu wanda zai haɗa mun wannan shirin ko tugun sai yayan Maryama. Saboda kin san tuntuni ya riga ya tsane ni, amma na san me zai faru. Na san bakin zaren. Kar ki tashi hankalinki Umma, babu abin da zai faru da ni.
Ta yaya za ka ce kar in damu bayan ga damuwar na tun karo mu, sannan ka ce kar mu damu? Ai damuwa ta zama mana dole.
Umma, na san kin yarda da ni. Tunda na ce miki ba abin da zai faru, ni na san inda zan gano bakin zaren.
Shikenan.
Umma, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Yanzu zan je in dawo.
Fita za ka yi? Lallai yaya.
Allah, a cikin ku waye oga?
To kai baka gani ne?
Da Allah wata ƙaya ne ta tsaya min a wuya. Nake so duk yanda za a yi, da Allah a cire min ita. Kun ji ko?
Lauje.
Eh oga.
Ba ni kayan aikin nan.
Gama oga.
Ah, wai me ya ku yi?
Ba kaya bace za a cire ma a makogwaro.
Ba abin da nake nufi ba kenan. Abin da nake nufi shine wani yaro ne ya takura ma rayuwata. Ya tsaya min a wuya, nake so don Allah kama shi, ku kawo shi nan wajen ku feɗe shi. Abin da nake nufi kenan.
Oh, Lauje.
Eh oga.
Ƙara ya kawo. Amma kuma ka kawo mana ƙara baka taho mana da yaron da za mu feɗe ba?
Haba.
Zauna.
To in ban da kai ranka daɗe. Na ɗauko yaro in ce zan kawo shi nan wajen. Ai in na yaka mutanen gari ma sai su gani. Haka ne ko? Yasa nake so duk inda za a yi ku kama shi ku lakaɗa mai duka. In ma ya kama ku kashe shi, ku kashe shi.
To me ya ma? Me ya haɗa ka da shi?
Yawwa, an zo daidai inda nake son ka tambaye ni. Ƙanwata Maryama, na san ka santa. Ita ne yaron nan kullum ya zo ya cika ta da ƙarya. Wai santa yake yi.
Ita yake so? Bura uba kan bura uban nan kai. Ba shi wannan aiki shawagin sama sai su dan bura uban nan kai. Tun durwa ɓadda makafi. Yarinyar da oga yake so? Ita wani mara kunya yake so?
Eh?
Eh. Yarinyar da oga ke so shine wani kutaki yake son ta? Wanda kawai za ka yi mana, ka je ka binciko mana shi wane ne shi, ka zayyana mana siffar sai yanzu mu je mu kaddama mai.
Eh to.
Ba shi wannan aiki.
Yayi.
Yanzu magani yanzu.
Kace yarinyar da oga
yake so, soyayya yake da ita, kuma ba wani shege da zai hana oga soyayya da yarinyar nan.
To ba matsala, zan je in yi tunani. Eh.
Na baka yau.
Yanzu wannan magana ma ba zan iya kansale shi ba, in kansale.
Ai sai an aiwatar da wannan al'amarin. Yanzu aikin ma dole sai an yi shi kawai.
To.
Na baka yau zuwa.
To bara zan je in duba. In na gan shi, in Allah ya sa na gan shi, to za ku ji ni.
Idan na ji shiru.
Da na sani, ashe ashe ƙeya ce. Ko bar tuni maganar ta zo ƙarshe.